Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da muhalli ya nuna rashin gamsuwa da rashin isassun kuɗaɗe ga ma'aikatar muhalli a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2024.
The budget presentation by the Ministry of Environment and the agencies.
Da yake magana a ranar Litinin bayan zaman tattaunawa, shugaban kwamitin, Sanata Ned Nwoko, ya bayyana lamarin a matsayin rashin mutuntaka, inda ya bayyana halin da 'yan Najeriya sama da 5,000 ke ciki waɗanda ba su karɓi albashinsu ba saboda ƙarancin kuɗaɗe. A yayin zaman, magatakardan hukumar kula da lafiyar muhalli ta Najeriya, Dr. Yakubu Muhammad Baba, ya bayyana cewa ma'aikatan hukumar ba su da albashi tun ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2024.
So we are here, sir, to on a passionate and appealing mood because our staff have not gotten salary for 13 months as we speak today.
Akon da wasu ƙwararru 13 da farko an cire su daga cikin kasafin, yayin da aka dawo da sauran 13. Har yanzu Akon ba ta cikin kasafin kuɗin. Dangane da wannan batu, babban sakataren ma'aikatar muhalli Muhammad Adam Kambari, wanda ya wakilci ministan muhalli Honorable Balarabe Lawal,
A lot of issues that may be there will be taken care of by the grace of God.
Ya tabbatar da cewa ana ƙoƙarin shawo kan lamarin. Kambari ya bayyana cewa tuni aka garzaya da matsalar gaban shugaban ƙasa da majalisar dokoki domin warware ta cikin gaggawa. Daga Abuja, Muhammad Sani Yusuf, Demokradiyya TV.